Babu wani abu sabo, duba da yanayin yadda zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, Honorable Ado Tambai Kwa, yake hana idansa bacci don inganta rayuwar talakawan da yake rawa da bazar su.
Shi kansan ka zo yanzu kai ga gidan hakimi, ka san ka ga gidan sarauta. Da ko ina an ka shiga tsoro kake kai faɗo maka, musamman ana ruwa. Yanzu ba to ko wannan kaɗai sai mu ce masa Allah saka masa da alkhairi.
Ai dama Hausawa na faɗin cewa da mai kama ake kota. Honorable Ado Tambaikwa, tsohon ma'aikacin ƙaramar hukuma daga matakin farko har zuwa matakin darakta. Cikakken masanin yadda raƙumar ruwan demokradiyyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ke kaɗawa.
Dubi yadda ya ɗauki harkar ɗaliban wannan ƙaramar hukuma, ya ba wa harkar ilimin ɗan kowa tamkar ɗayan da ya haifa a cikinsa, duka a cikin ƙoƙarinsa na samun wannan ƙaramar hukuma kyakkyawar gobe.
Kasancewar ilimi da shi ake tafiyar da sabuwar duniya, Honorable Ado Tambaikwa ya ga babu abin da ya fi illa yi koyi da Kadimul Islama wajen ɗabbaka harkar nan ta ilimi kyauta kuma dole a faɗin jihar Kano. Barka da bunƙasa harkokin noman rani da damuna, sannu da himmar inganta tsaro a faɗin ƙaramar hukumar, kasancewa ta ɗaya daga cikin farin da ke rataye a wuyanka, wanda hakan ta bayi zuwa samar da galla-gallan sabbin babura guda 12 da santaleliyar mota irin Sharon da gallaliyar Golf Wagon, duka dai domin saita sahun harkokin tsaro a wannan ƙaramar hukuma mai mazaɓa 11.
Alhaji Garba Yahaya Lebo, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, ambasadan zaman lafiya, uba na gari, abun sawa a gaba a je biki, ya ɗauki nauyin kawo muku wannan. Ku saurari fitowar shirin na gaba, wanda za mu dinga kawo muku ƙididdigar kuturin kanawa na ayyukan ƙaramar hukuma, kai har ma da na mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Yusuf Yara Dawakin Tofa, YY shine sunan ɗan aiken.